Ima Allahi masajidallah, kada ku hana bayin Allah zuwa masallacin Allah. Kada ku hana bayin Allah mata zuwa masallacin Allah. Na fata mu fahimta. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal yakhrujna wa hunna fallat, amma lallai su fita fa suna lulluɓe, suna lulluɓe sama har ƙasa. Mun gane? Ai suka ce gaira mutaqayyibat, ba tare da sun sa turare ba. Kada su sa turare, domin haramun ne mace ta sa turare ta fita da shi. Kamar yanzu yadda ya zama ruwan dare, za ka ga kaɗan ne daga mata da ka ga mace ta wulƙa baka ji warin turare ba. To wannan manzan Allah ya ce sunanta zaniya, mazinaciya. Wadda kuma yanzu abin da ake ɗaure musu gindi kenan ta maganan biki. Ai yanzu ga biki ya taso ko? To ka je ka ga mataye ka gani, duk sun arnance, sun zama kiristoci. Mace ba ruwanta da hijabi, tsirara, gashinta a waje, ƙirjinta a waje, adanta a waje, ta sa turare. Allah manzo Allah ce sai ta yi kwana 40 ba a karɓi sallanta ba, kuma dole ta yi idan ita musulma ne, dole ta yi, kuma sunanta zaniya, mazinaciya. Allah ka tsare mu. Manzo Allah ce idan sun cika wannan to su yi, amma khairul lahunna, su yi sallar ma a gidansu yafi alkhairi. Su yi sallar a gidansu yafi alkhairi. Ka ji fa, ashe sallah yana daga cikin buƙatuwa da mace za ta zo za ta fita daga gidanta. To amma ta yi sallah a gidanta yafi alkhairi da ta zo masallaci. Kai, bari ma ka ji kankat. Yanzu kaga wanda ya yi sallah a ɗakin Ka'aba yana da lada nawa? 100,000. Haka ne ko? Wanda ya yi a masallacin manzala sallallahu alaihi wasallam yana da lada nawa? 10,000 ko? Da 1,000? A'a, ba 10,000 ba ne. Eh, 1,000 ko? To 1,000. Misali, akwai baiwar Allah da ta zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabiya ce, take magana zuwa masallaci. Tace tana so ta rinka zuwa sana sallah da shi. To san da ya gaya mata, yace amma ki sani ki sallah a gidanki, a ɗakin ki, ƙwaryan ɗakin ki yafi lada fiye da ki zo tsakar gidanki. Ki sallah a tsakar gidanki yafi lada fiye da ki fito masallacin anguwanku ki sallah. Ki sallah a masallacin anguwanku yafi lada fiye da ki zo masallaci na wannan ki sallah. Su a gurin mata kenan. To kaga ashe shi kansa fita masallacin ma ba wai kaunansa ake a wajensu ba, amma dai an musu sauƙi, ba za a hana su aikin alkhairi a wannan gurin ba. Ina fata mun fahimta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce su zauna a gida shi yafi alkhairi. Kenan yanzu da mace ta zauna a gida ta yi sallah da ta zo masallaci, wanne ne mafi alkhairi? Eh, ta gida. Waye faɗa? Manzo Allah, khairul lahunna wa buyutuhunna khairul lahunna. Kaji kalmar kenan. Amma gidansu ya fi musu alkhairi fiye da su fito. To kaji sallah ma kenan. Mun ji wannan buƙatar da aka ya ce. To kenan daga cikin buƙata da shari'a ta yadda akwai abin da ya shafi sallah. A warawal Hafiz al-Bazzar an Anas radiyallahu anhu qala, ya ce ja'a an-nisa'u ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mata sun zo gurin manzo Allah a zamaninsa. Wa qulna, suka ce ya Rasulullah, ya manzo Allah, zahabar rijalu bil fadli wal jihad fi sabilillahi ta'ala. Suka ce ya Rasulullah, mun kawo ƙara da koke, maza sun tafi da falala, maza sun kwashe falala, duk lada da matsayi da ake samu a jihadi saboda ɗaukaka karman Allah, maza sun kwashe, mu an bar mu a baya. Famalana min amalin, ba mu da wani aiki, ko kuma famalana, mu me muke da shi, min amalin, na aiki, na duruku bihi amalal mujahidina, wadda za mu riski aikin mujahidai da shi, fi sabilillahi ta'ala, mu me za mu yi? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah shi kara tabbata a gare shi yace, man qa'adat min kunna fi baitiha, fa innaha tadriku amal al-mujahidin fi sabilillahi ta'ala. Manzon Allah yake cewa wadda ta zauna a gidanta daga cikin ku, ta daure ta zauna a gida ba ta fita ba, to da ta riski ladan waɗanda suka yi jihadi fi sabilillah. Eh, kaji zaman da za ta yi a gidanta. To yanzu akwai wata fasika da za ta zo gidan rediyo ko TV tana ce ma mata su fita? Wadda a wannan lokaci za ka ga yadda aka yaƙe mu, gazwil fikiri kenan, an yaƙe mu ƙwarai da gaske na tunaninmu. Sai a zo a ce ana cike-cike, kuma akasarin cike-ciken mata. Sai ka ji an zo da wani tallafi, yawancin tallafin akan wa yake karewa? Akan mata. Ka ga mace daga sallan asuba, wata ma ba ta sallan asuba, ta je ta kama layi, ana ɗaukanta a hoto, ana turawa turawa, ana cike-cike na ƙarya, wani abu ma sai an turo a hana su, sai a je ana ba su Maltina da biskit. Mace ta ini a waje, an koya mata fita akan neman abun duniya. To amma gashi jihadi ma an ce kar ta fita, gidanta ma jihadi ne. Wallahi da za ta yi haƙuri ta zauna, tallafin da za ta samu a gidanta ya fi tallafin da za ta same shi a waje. Sai ta samu fiye da wannan tallafin da za ta samu a waje idan ta yi haƙuri ta zauna a gidanta. Da fata mun fahimta, sai dai kawai rashin haƙuri. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya musu haka. Wanda wannan isnadi daga Ibn Mas'ud, isnadinsa yana da kyau ƙwarai da gaske, duk da cewa akwai waɗansu malamai da suke ganin hadisin yana da rauni ta wani hanya. Bayan manzo Allah ya gaya musu haka, ya ce su zauna, mun fahimta ko? A gidansu, wadda ta yi haƙuri ta zauna a gidanta za ta samu wannan ladan. Sai ruwaya na gaba, wa anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce inna imra'ata ko auratun, mace al'aura ce, mace al'aura ne. Eh, wannan dai ana gaya ma illan fitar mace fa kenan. Manzo Allah ya kira ta al'aura ce ita. Da ya ce mace al'aura ce, inna imra'ata auratun fa iza karajat istashrafaha ash-shaytan. Lokacin da ta fita, shaydan sai ya ƙara daga kimarta da kyanta a gaban mutane. Idan ta zo ta gurinka, a wani ruwaya ta fiskanto ka, sai ya ɗala ƙirjinta, sai ka ga duk duniya ba kamarta. Idan ta juya sai ya koma kunkuminta, sai ka ga duk duniya ba kamanta. To ire-iren irin wannan abun manzon Allah ya hana, shari'a ta hana su fita, saboda su kan fitan su ma fitina ne, fitan su ma fitina ne. Yace wa aqrabu ma takunu bi rahmati rabbiha wa hiya fi qahari baitiha. Yace inda tafi kusa ta zama tana farfajiya kusa da mahaliccinta shine ta kasance a dandalin gidanta, a cikin ɗakinta, kar ta fita. To wannan shine mace take kusa da mahaliccinta wajen da'a kenan. Wanda wannan hadisi Hafiz Bazzar ya fitar wa Turmizi, Imamu Turmizi shi ma ya fitar da hadisi din. Akwai hadisin da yake cewa salatul mar'ati fi makda'iha afdalu min salatiha fi baitiha. Ta yi sallah a cikin ɗakinta shi ya fi mata falala fiye da ta yi sallah a farfajiyan gidanta. Wa salatuha fi baitiha, ta yi sallah a farfajiyan gidanta, afdalu min salatiha fi hujratiha, ko da ta yi sallah a cikin gida kenan. To na an faɗi nan falo, nan cikin ɗaki, nan falo, nan kuma menene? Farfajiyan gida, tsakar gida. Mun gane ko? Kaji hawa hawa ne ma abu, hawa hawa ne. To wannan Ibnu Kasir kaji yadda ya fassara wannan kenan. Ashe abin da ayan take nufi mace ta zauna a gida. Amma da ya tashi kawo bukatuwan da yake sawa mace ta fita shine akwai sallah, shine na farko. Sai misali ba wadda zai kawo mata abinci, ta rasa. Sai zo suna yi, wallahi suna yi. Duk wani abu da kaga waɗannan suke yi, idan bikin waɗansu malamai ya zo suna yi, suna yi. Kaga ana ta kashe kuɗi, ana ta wahala, abinda baya cikin addini, baya cikin sharaɗin aure. Yanzu ka duba ɗaura auren ma kansa, irin wahalar da ake yi.
Sai wane ya zo, sai wane ya zo, wane ma idan bai zo ba ya zama abokin gaba. Amma washin auren nan akan mu aka fara aure ne? Me yasa ba za mu rinka ɗabbaka abin da musulunci ya sa ba, abin da addinin mu ya ɗora mu akai ba? Shi kansa taron auren a ina aka same shi ne? Annabi yayi ne? Al'adan Hausa. To amma da al'adan ya zo yanzu bai ɓaci ba? Ya ɓaci. Kuma ya ba da a sa shi al'ada ma yanzu? Ni abin da na ɗauka, to mu ɗauki al'adan manzo Allah mana, ko ba haka ba ne? Ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da ya gama rayuwarsa aka turo shi, bai taɓa tara mutum biyu ya ce ku zo da ɗaura aure ba. Kuma ni abin da nake challenge, na ce to me yasa ba a yarda da suna ba ne? Ai al'ada da idan aka yi suna sai an yi zauna a bakwai an cika ana addu'a. To me yasa aure aka ware aure a ciki? Tambaya ne ina son amsa, har yanzu an gagara bani. Kana tara mutane da aka yi suna sai ka ji an maca kowa da kowa. To me yasa aure ba a ca? Ina ne ƙofar? Me ƙofar? Shahidai ne. To ai biyu aka ce. Eh, to waye kara? Su suka kara kenan, biyu aka ce ai. Kuma biyun zai iya yiwa ni da nake bayarwa ma ni ma idan shiga, ko ba haka ba ne? Da wanda ya zo karɓan shi ma ya shiga, tunda yawanci a nan ba an gobe da yake zuwa ya karɓa, ko ba haka ba ne? Shikenan saidu sun cika, ba sai ka je ka kwaso ba. Shi yasa yanzu zaka ga ma idan aka zo auren wani abun da ake karawa na bid'a na ƙarya, kaji yanda za a zo ana ta maganganu akan amarya da angon, kuma a kallafa ma sai ka yi. Ƙarya ne. Yarinyar ta haddace Alƙur'ani wanda tartil mai kyau bata yi ba, ta ce ta haddace Alƙur'ani, da aka je gaban Allah kai bayani. Eh, mutumiyar kirki ne kaza. Shi yasa ina jin bai wuce sati 3 ba, wani ango ya kallafa mun cewa da Allah in je in karɓa masa aure a nan Gwallaga. Da na je na ce ni ne wakilin wane, na zo in karɓa masa. Dan ni ba na zuwa taron aure, amma idan ni wakili ne ko wali zan je. Wannan wakilci aka sani. Kaza ne kaza ne, wai shi ne sai yake cewa to kai bayani mana kansa. Dan ni ina karɓa sai na ce ni ne wakilin wane, na zo ne in karɓa masa aure na wance. Daga budan bakin da to kaɗan yi bayani mana, na ce wani bayani zan yi? Na ce yana daga cikin sharaɗi ne. Na ce ai liman ya yi magana guda biyu, ko ba haka ba ne? Wai a'a, kai maganar sana'a. Na ce to idan ba yi da sana'a ba ai da ba za a zo gurin nan ba. Ai an gama wannan ƙaryan, a ina ka samo shi? San zuciya ne. A ina aka samo wannan ƙaryan? Wane yayi kaza, yayi kaza, ya haddace Qur'ani, mutumin kirki ne, yana da kaza, kuma duk ƙarya ne. Allah ya ƙarya ne. Ta haddace Alƙur'ani, ta zo ka zaunar da ita ka ja mata ja uku kawai mu gane ta haddace Alƙur'ani. Me za ka ce a gaban Allah? Ka tara jama'a ka yi ƙarya? Za su ba sai da fara na tashi alkiyama abin da ka faɗa. Ƙarya fa kai. To wai wa ya ce ba a yi wannan kakale-kakalen? To ba wani mafitan da mutum da ya zo ya kawo maka wai yana halatta ma hoton kyamara, wallahi babu, sai dai son zuciya. Kuma da mu zo nan da ku gani. Ai daman ka'ida shine idan kana so ka fitar da wata matsala, mun fahimta? Sosai ma kuwa, amma me ya haɗa su? Illa. Illa ne ya haɗa su. Yanzu zamanin manzo Allah ana giyan gero? Ana na gero, ana na dawa, ana na masara? Zamanin manzo Allah ana shan sholi? To amma me yasa suka zama giya? Zaka iya zuwa ƙofar ruwa, wajen ruwa ka kalli kanka, ko ba haka ba ne? To amma duk wannan su ba ruwansu, idan kai magana sai su ma wai su ce maka ga nan kyamara ana ɗaukan ka bidiyo kana cewa kaza. A mu bidiyo a gurinmu ba hoto ba ne. Idan ba ka kira shi hoto ba irin wancan hoton da aka hana ba ne. Kuma shi wannan kuma wai malami. Shi ma wannan zane ne ko? A shi ma wannan ya halatta kenan. Eh, shi yanzu wannan shi ma na takarda ne. Ba zana shi aka yi ba wannan katan.
Al-mu'mina baina jidrani baitiha la yaqillu inda Allah ta'ala anil julus baina jidrani baitillahi al-haram. Yace mace ta zauna a tsakanin katangan gidanta, cikin gidanta. Yace wallahi mafi karanci ba zai sai gawana. Wallahi Saudat gawanta aka fitar da shi waje, bata sake fita ƙofar gida ba sai gawanta aka fitar da shi, da mata sallah, za a kai ta kabari. Da Allah sun fahimci ayan ko ba su fahimta ba? Me yasa manzo Allah bai musu inkari ya ce a'a, ba haka ayan take ba? Me yasa Allah bai saukar da aya a lokacin ya ce a'a, ga ɗaya daga cikin gidan matan da suke gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta fahimci ayan da ba daidai ba, a saukar a gyara? Me yasa ba a gyara ba? Ya nuna ma asalin mata shine su zauna a shari'a, su zauna a cikin mene? Gidaddajin suka su fita. Da aka yan wa musulmai, a gurguje, na farko mu sani alƙawwama baya kan mace, ƙawwama baya kan mace, ciyarwa baya kanta. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana a cikin littafinsa cikin suratul Nisa aya ta 33, ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, zuwa ƙarshen aya ko. Allah madaukakin sarki ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, maza su ne wanda suke tsayuwa akan me? Akan mata. Su ne Allah ya sa haka, Allah ya kaddara maza su ne masu tsayuwa, su ne da suke da kawwama akan me? Akan mata, ba mata ba. Na fata mun fahimta. Idan ka bari matanka ta fita ita za ta nemo, to ka zalunce ta, kuma hakkinka na kanka, hakkinka sai an tambaye ka. Malaman fiqh suka ce misali da za ka je ka nemi abinci ka kai wa iyayenka ko mahaifiya, sai washe gari baka samu ba, shikenan ya wuce. Amma iyalinka baka samu ba, ana bin ka bashi. Ko ta ciyar da kanta, ana bin ka bashi, sai ka biya, sai ta yafe, sai ka nemi yafiyanta, sai ka nemi yafiyanta. Na fata mun fahimta. Kaga ashe kenan ba ta da kiwama kenan ita. Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan aya rahimahullah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, ya ce ai ar-rajulu qayyimun 'ala al-mar'a. Allah ya fifita sashi, kai ka ji wani balaga a cikin wannan, ba'dhum ala ba'd, sashi akan sashi. Ashe kenan abin ɗaya ake ko? Wata malamai suka ce idan ka duba Safwatut Tafasir yake cewa mazaunin mace da miji kamar gaban jiki ne. Shi namiji matsayinsa kamar kai ne, mace kuma sauran gangan jiki. A jikin mutum wani abu ne fi falala? Kai. Na fata mu fahimta. Amma duk da haka kowa na da falalansa ai ko? Saboda kowa da irin aikinsa. Ido zai iya aikin kunne? Kunne zai iya aikin ido? Hannu zai iya aikin ido? Zai iya aikin hanci? Hanci zai iya aikin baki? Kafa zai iya aikin hannu? Ba zai yi ba. Na fata mun fahimta. To wannan za ka gane idan ka kawo wannan, to haka al'amarin yake. Mace mace ne. Na fata muna fahimta. Mace kawai mace ne, namiji kuma namiji ne. Aikin da shari'a ta sanya shi shine nasa. Duk wanda ya je ya ɗauki aikin wani ya yi zalunci, kuma ya zalunci kansa. Na fata muna fahimta. To kaga a nan fa duk ana nuna ma ita macen ma tukuna ba wanda ya sa ta ma ta fita, balanta ta je ta yi aikin. Muna ganewa ko? Yace li anna rajula afdalu minan nisa, namiji yafi mace falala. War rajulu khairun min al mar'a, namiji yafi mace alkhairi. Waliza kanat an-nubuwatu muktassa bir rijal. Yace dan haka ma annabta ma annabiya ba, bai taba turo mace annabiya ba. Allah ka samu dace.
Yace wa kadhalika mulku a'zam, haka kuma sarauta ko shugabanci na gaba ɗaya. A nan wa'yansu ne ma suke sassauci, akwai ɗan wani ɓangare kamar su ya su za a iya ɗora ta akan wani ɓangare su ya su. Amma yanzu idan ta fito waje aka ce sakatariya ne a guri kaza kaza, ba maza a ƙarƙashi? Ba maza? To ya da ka yi da wannan ayan ar-rijalu qawwamuna ala ne ala nisa? Ya da ka yi? Shin za ka ɗauki akasi ka juya? Yanzu idan mace ta zo tana shugabancin namiji, a tankar me kenan yake nuna maka? Yana nuna ma an juya kenan. Yanzu mace ma tana da kiwama akan me kenan? Akan namiji. Amma haka nassin ya nuna? Akwai inda ya ce mace tana da kiwama akan namiji? Babu. Na fata muna fahimta. Ibnu Kasir yake cewa ya kawo wannan hadisin, ya ce mace ba za ta yi mulki na gaba ɗaya ba kamar da suke kasawa. Akwai mulkul a'azam, na fata mu fahimta. Yake cewa lam yaflah qaumun wallau amrahum ra'atan. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Bukhari ya rawaito hadisin, ya ce mutane ba mutanen da za su rabauta matukan suka sanya al'amarin su, shugabancin su, jagorancin su ga mace. Mace ne za ta jagorance su. Sannan idan ka duba, ai akwai nassosi da ya hana menene? Iktiladi. Ba manzo Allah ba ne yake cewa wala yaklu wannan rajulun ma imra'atin illa ma zai mahram? To mace idan tana shugaba, ba mitin a shugabanci? Wa ba ta dama? Wa ba ta dama? Idan muka kalli a yanzu ba a mitin, dole ta yi mitin, dole ta yi mitin, dole ta haɗu da maza, ko a ofis ko ma a ina ne, dole ne ta haɗu da maza. Waye ba ta certificate ɗin ta je? Yahudawa. Shikenan. Na fata mun fahimta. Yahudawa, yawwa, Yahudawa. Dan haka yake cewa wa kaza munsabul qada wa ghairu zalika, ya ce duk aiki na hukunci kamar alƙalanci ma ba a ba mace ita kam, saboda tana da rauni, tana da rauni. Amma yanzu ba alƙalai mata? Eh, ai dole a samu matsala. Mace ba ta alƙalanci. Kun gane? Kuna duba mana time ko? Na'am. Wa bima anfaqu min amwalihim. Allah ya ce sun samu wannan falalan saboda me? Abinda suke ciyarwa na me? Daga dukiyansu. Maza ne suke ba da me? Suke ba da sadaki. Ko mace ne take ba da sadaki idan za a yi aure? Wa yake bayarwa? Ya ga falala na farko. Wannan faqat, haka ciyarwa da ɗaura nauyi na abin da Allah ya wajabta duka akan maza ne, ba akan mata ba. Mun fahimta ko? Da haka farrajulu abdalu min imra'atin fi nafsihi. Namiji ya fi falala fiye da mace a karan kansa. Walahul fadlu alaiha, yana da falala a kanta. Na fata mun fahimta. Yana da falala a kanta. Mun gane ko? Yana da falala a kanta. Da haka dai a taƙaice mace ba a kallafa mata komai ba. Ga wannan a gurguje da nake so in karanta. La tukallafu almar'atu bi shay'in min al-infaq. Mace ba a kallafa mata komai na ciyarwa ba. Ka sa abin da ake faɗa, ki fita. Yawa, auren ma yanzu ba za a yi ba sai ta samu aiki. Sai an sa ma sharadi sai ta fita aiki neman kuɗi. Eh, da ki ciyar da 'ya'yanki da kanki da waye. To kuɗin ya daki da shi? Ba wanda ya kallafa miki ciyar da komai a gida, babu shi a shari'a. Allah bai kallafa miki ba, manzo Allah bai kallafa miki ba. Amma ga dalili. Mala ya ce la tukallafu almar'atu bi shay'in min al-infaq. Ba a kallafa wa mace komai wajen ciyarwa. Waja fi kitabil mar'atil muslima, ya zo a cikin wani littafi da ake ce masa Mar'atul Muslima na Sheikh Wahbi Gawuji, yake cewa wala tukallafu almar'atu bi shay'in min al-infaq. A ciki yake cewa ba a kallafa wa mace komai wajen ciyarwa ba. Na fata mun fahimta. Amman kanat aw ukutan, Shin uwa ce ko ‘yar uwa? Ba wanda ya kallafa wa uwa ya ce sai ta ciyar, ba wanda ya kallafa wa ‘yar uwa ce sai ta ciyar. Bintan kanat au zauja, shin ya ce ko kuma matan aure, ba wanda ya kallafa mata ciyarwa. Qadiratun alal amali am ajizatun alal amal, tana da iko akan aiki ko kuma ba ta da shi, ba wanda ya kallafa mata za ta iya ba za ta iya ba. Yanzu ba maganar za ta iya aiki ba ne, a'a, ba wanda ya kallafa mata ne. Yace ganiyatan kanat au maza au faqira, shin mawadaciya ce ko matalauciya, ba wanda ya kallafa mata ciyarwa. Muna ganewa ko? Yace kana zawjuha qadiran alal amali aw ajizan anhu, shin mijinta yana da iko zai iya ciyar da ita ko ba zai iya ciyarwa ba? Ba wanda ya kallafa mata, ba wanda ya kallafa mata. Ganiyan kana au faqiran, mijinta mawadaci ne ko talaka, ba wanda ya kallafa mata ciyarwa. Yace bal zakarul fuqaha'u, an zo gurin kenan. Yace malaman fiqh sun ambata cewa anna zauja gairul qadir, wadda bai da iko alal amali yayi aiki, au gairul wajid lahu, ba zai iya samun abin da zai wadatar da ita ba, wa huwa faqirun, faqiri ne. Yace to yukallafu bis su'al, ana an kallafa masa ma ya je ya roko, ya je ya nemo, ko roko ya je. Amma ita mace ba kallafa mata. Muna jin wannan? Yace liyunfika ala zawjatihi, dan ya ciyar da wa matarsa, ya je yayi bara yayi roko. Duk da kaga roko ai haramun ne a musulunci, ba abu mai kyau ba ne, amma sai dai akwai wani abu da idan ya zo ba yadda aka iya, akwai wanda aka dan halatta musu na wani lokaci. Kamar da shi sana'a ne haramun roko. Na fata mun fahimta. Yau roko haramun ne a mai da shi sana'a, kamar yadda yan bidi'a suke ta fama, suke sa almajirai da masu bara, su suna mayar musu ma ibada ne. Naqatallah ko naqatullahi. Wancan wanda ya mutu ba haka ya rinka faɗa ba, wai naqatullahi su ne almajirai, wai ayan wannan tana nuna masu bara ne, da haka a ba su. Allah shirya da mu. Yake cewa fa inna zawja zawwajatu faqat wal ummu ummun lahu wa ikwatuhu. Yace domin me yasa? Yace ita mace fa ita ta aure shi, auren sa tai ko ta aure shi ne kawai, uwa kuma daman uwarsa ne, yar uwarsa ne. Ina fata mun fahimta. Yace ammal ummu wal ukutu in kana ta ganiyataini, ya ce idan sun kasance mawadata ne, to fatanfiqani ala anfusihima min malihima. Kaga idan mahaifiyarka tana da kuɗi za ta ciyar da kanta ne, kana tare da mahaifiyarka sai ta ciyar da kuɗinta. Na fata mun fahimta. Kana tare da 'yar uwanka za ta ciyar da me? Da kanta ne daga dukiyarsu. Yace amma wa iza iftaqarata, idan kuma suka talauce ba su da kuɗi, to kana alal waladi wal aku al infaq alaihima. To a nan sai ya zama ɗansu shine zai ciyar da su, amma idan suna da wadata ba dole ba ne ka ciyar da su. Mun gane ko? Amma wala tukallifani bil amali ma'a qudratihima alaihi. Idan dai suna da iko ba za su sa ɗansu dole sai ya je yayi me, yayi sana'a ya zo ya ciyar da su ba, ba za su sa ba. Mun gane? Ku gane wannan fa. Amma mace fa ita kuma dole ne duk dukiyanta da take da shi sai ka ciyar da ita, idan ka ki kuma ana bin ka bashi. Kaga a nan ma maza sai su ya tara ko? Da dama ana saka ciya wannan. Ka gode wa Allah matan da take rubuta ma magi ma idan ta saya, wallahi mafita take baka. Kama lissafi, na sayi magi, na sayi gishiri, wallahi bashi ne, bashi ne. Muna sakaci akan wannan. Maganin ta kawai neman gafara. Wani malamin mu, Malam Shawo, yake cewa mafitan da zaka samu akan wannan shine, ya ce ku rinka neman yafiya akai akai. Wata ran kana zaune da ita ka ce da Allah ki yafe mu, zai iya yiwa. Na fata mun fahimta. Ko za ka yi tafiya ko wani abu ka ce wancan da Allah a yafe mu, eh, wancan abin da na miki ki yafe mu.
Wata ran ita ma ta nemi yafiyan. Haka zaman aure yake. Amma idan ba haka ba, za mu tafi da kaya. Wallahi za mu tafi da kaya. Akwai wadda za ka gani ma cewa shi ya ɗauka kawai tunda tana ɗan ƙulle-ƙulle a gida, magana ya ƙare kawai, dolen ta ma ta yi. Ya bar hakkinsa. Eh, yana ɗauka dole ta yi. Kaga da akwai matsala ai ko? Shi yasa wani shi ba zai ma iya auren macen da ba ta aiki ba. Ta fita ta je asibiti, ta yi gwagwarmaya da mazanta, ta dawo. Ta ciyar da shi yana yaƙe. Bai sa akwai abin da yake jiransa ba ranar gobe kiyama. Wallahi. Idan ka san wannan illan aikin ma dai wahala ka barta ta je ta yi. Saboda zuciyarka zai mutu. Ko ba haka ba ne? Yawwa, da haka mu san wannan. Duk abin ciyar da mace tana bin ka bashi mace, amma iyayenka ran da ka tsallake shi kenan ya faɗi a kansu, ya faɗi a kanka. Amma mace ana bin ka. Shine bayanin da shi malam yayi a nan kenan. Mun gane? Allah ya sa mu dace saboda bayanin lokaci. Dan haka dai a taƙaice ba mu ma ɗauko asalin shi maganan ba, kamar wannan dishin fuda ne na maganan asalin menene gundarin mace ta fita. Gaskiyan magana, idan ba larura ba, laruran da shari'a ta yarda da shi ba, ba daidai ba ne mace ta fita ta je ta yi aiki a waje. To ballantana kuma ana nan ana nan har a zo akan maganar shugabanci. Wa ya ce mace ta yi shugabanci? Wa ya ce ta je ta yi shugabanci? Yanzu fa maganan fitanta daga gida ake yi tukuna. Hukuncin fitanta daga gidanta. Ba maganan ma ba a je ma daga can ba tukuna. Ya kamata a ɗauko tushen abun, ko ba haka ba ne? Kaga idan ya halatta ta rinka fita, ta fita ba tare da bukatan da shari'a ya sa ba, to shikenan sai a zo maganan abin da ya shafi kuma me? Shugabanci. Yawa, da haka gaskiya mu ba ma tare da masu wannan. Yawa, dalilin da yasa na kawo wannan, gaskiya ya kamata mu gyara, mu shiga taitayi. Turawa suna ta fito mana da matayenmu daga cikin gidajensu da sunan cike-cike ko siyasa ko biki. Yanzu siyasa ya kusa, za ka ga yadda za a yi ta tara su tsibi-tsibi, su je layin banki suna haɗuwa maza da mata, babu sallah, ba maganan girki, ta gama ma kila ba ta samu ba. Ko idan ta yi ne a haɗa ta da turmin zani, sai kuma kana nan, eh, ta je nema ne, to za ka yi bayani ranar tashin alkiyama. Allah dai ga abin da ya gaya ma ko wa qarna fi buyutikunna, ka taimake ta tunda ka aure ta, ta zauna a cikin me? A cikin gida, kar ta fita, kada ta fita sai larura ya kai larura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mace shine wadda ganin mazanta yi karanci. Akwai wani malami da na taba ji yake bayani, ya ce daga cikin hikima, ya ce yanzu mace za ta iya zuwa ta je ta ga wani namijin, wallahi ko kusantan ta kai ba za ta iya ɗeba kewanta ba sai ta yi tunanin wannan. Ya kawo misali, ya ce kul'i da aka fara yi a musulunci me faru? Wadda ta zo gurin manzo Allah ta yaba mijinta yi komai, ta ce amma ba ta son ta. A wani ruwayan cewa akwai lokacin da ta gan shi a cikin abokanan sai ta ga shi ne wani guntu mummuna, shikenan tun daga lokacin kawai ta ji me, amma bata taba nuna masa ba. To daga cikin illan da zaka rinka kaiwa mace tana ganin mazaje akwai matsaloli masu yawan gaske. Wani kuma ba za ta fita ba sai ya kafa mata TV tana ganin su Ali Nuhu. Wani zai yi wankan da har abada har ka mutu ba za ka iya wankan ba. Ita kuma ka san mace da san kwango. Eh, kaga ka samu matsala ko baka samu ba? Ka samu. Tana zaune akan gadonta zaka kawo mata katon namijin da har ta mutu tana tunaninsa. Wallahi ko sha'awanta take so sai ta yi tunaninsa. Wallahi. Wai da sunan drama. Ka ji daga cikin sharrin kenan. Wa alaikum salam. Na'am. Macen da ta goge da aikin gwamnati. To kaji. Mala ya ce macen da ta goge da aikin gwamnati, ya ce wallahi muryanta ma canjawa yake. Zai canja. Zai canja. Zai canja. Wa alaikum salam. Na'am malam.
Malam, na farko su wayannan manya-manyan ƙasashen kafirai da suke son mata su
Na'am. Na'am.
ko su nemi shugabanci a ƙasashen Afirka da kuma
A ƙasashe. Na'am, na'am.
Malam, ka duba tarihi. Ƙasar Amerika, Faransa, China, Russia, Kaf ƙasashe huɗu da ya gaya har Italy.
Amerika, Faransa, China, Russia.
Ba wata ƙasa da shugaba mace.
Sosai babu. A tarihi babu.
Kawai suke da tarihi.
Su ne kawai suke da sarauniya abin nan, queen. Shikenan.
Amma kuma a gefe guda yanzu Amerika mace ta ci ma mulkin fa.
Eh, aka hana ta.
Aka hana.
Ai ba za su bata ba.
Eh, amma sun zo kuma suna tura.
Ba za su bata ba. To ai sun san masifar ne, sun san bala'in ne yayi. Eh. Yau ai mu yanzu ya za a gama da mu? Daman sun gama da mu din. Shine kawai su damuwansu, amma sun san cewa mace ta yi shugabanci ma illa ne. Illa ne.
Sai na biyu ma.
Na'am.
Wato su mata ya kamata su gane. Musulunci ya mai da su sarakuna ne.
Na'am.
Gimbiyoyi ne.
Sosai ma kuwa, sosai.
Kamar yadda gimbiya ta zauna a fada.
A fada.
Ta harɗe ana mata hidima.
Yawwa.
Wanda ba musulunci ya mai da mata ke.
Wannan haka ne, ya ba su cikakken yanci.
Ta zauna a cikin gida.
Ka gani?
Mijin ta je mata hidima.
Shikenan.
Su je su mata hidima.
Shikenan.
Amma ita kuma yadda tana so da mai da kanta ita ne bai.
Ita ne baiwar. Ka gani? Kaskanci ne. Musulunci ya gama mata tanadin komai, ya ɗiyanta ta. Ya zo ya samu lokacin jahiliya yadda suke yi. Shine wala tabarrajna, ka duba inda Mujahid ya karanta, ya fassara wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula, ta fita kawai tsakanin maza. Ba ma magana wai sutura ake yi ba fa. A'a, ta fita kawai tsakanin maza kawai shikenan. Ta yi tabarruci.
Sai na ƙarshe, malam.
Na'am.
Shi kuma na ƙarshen, malam, wato ya kamata su gane wai dan an ce su zauna a gida bai hana su ba su nemi kuɗi.
In sosai ma kuwa, za su iya neman kuɗi.
Yadda za mu ɗauki daga sirar Khadija.
Yawwa.
Allah ta'ala ƙara mata Tana kasuwanci.
Wadda tana kasuwanci. Sosai ma kuwa.
Mazaje sukan tashi su mata har
Yawwa, yawwa.
Yanzu ma da kuma wani example zan bayar.
Na'am.
Akwai wata mata da na sani a unguwar nan. Wallahi matan nan ba ta Gida, amma na rantse maka da Allah, matan nan ma'aikatan gwamnati yadda suke rubin zuwa karɓar bashi a Tana gida.
To ka gani, tana gidanta. To ka gani? Ta fi su kuɗin ma.
Tana da mai
Tunda mutumin da zai baka bashi ga ya fi ka kuɗi.
Abubuwa na miliyoyin kuɗi.
To, ka gani? Wannan haka ne.
Zuwa kasuwa za ta siye shi.
Wannan haka ne.
Sayan gwanjo.
Ka gani? Mace tana gida za ta iya neman kuɗinta. Ba wanda ya hana ta idan dai za a kiyaye al'amura na musulunci. Wallahi ba wanda ya hana ta. Ba wanda ya hana ta. Ka gani? Yanzu Khadija ka duba, Allah ya ƙara mata yadda. Fita ita take fita? Ba fita take yi ba. Me ma dalilin yadda suka haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama? Ba da Maisara ba ne yaron gidanta, abin nan, bawanta. Aka hada suke tafiya? Ita tana gida tana zaune? To amma yanzu ki ce sai ke da ki je ka je kasuwa ka gani. Ta yi ƙarya, ta yi nan, ta je ta yi wani magana da wannan, ta yi nan, wai tana neman kuɗi. Wa ya sa ki? Ki je ki zauna a gidanki, ba a hana ki neman kuɗi ba, amma ki zauna a gidanki, wa qarna fi biyutikunna. Haka Allah ya faɗa. Kar ki fita tsakanin maza, shine ka'idan kawai. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah ya yafe mana. Muna roƙon Allah, Allah ya gafarta wa malamin mu. Allah ya haskaka kabarinsa. Allah ya albarka wa zuriyarsa da ya bari a baya. Allah ya sa mu cika da imani gaba ɗaya idan tamu ta zo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amin, amin, amin. Malam Muhammad.